Yau 19 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1446, wanda ya daidai da 19 ga watan March shekara ta 2025 miladiya. Insha Allah za mu a ci gaba, za mu ɗan taba abin da ya samu na karatu da abin da ya ragu na tambayoyi, saboda muna sa ran yau insha Allah ya zama ranar da za mu naɗe karatunmu na wannan shekarar a babin lalura. Wasu sun aiko min suna ta faɗa me yasa za mu tsayar da dakatar da karatu saboda soyayya. To amma dai a kamar abin da aka sani ne, ana cikin ayyuka da dama. To kullum ana ta zaba ne cikin ayyukan a aje wasu a yi wasu. To muna fatan Allah subhanahu wataala ya karɓa mana gaba ɗaya. Za mu tashi a faɗin Allah subhanahu wataala a cikin suratul An'am, thumma ruddu ila Allahi maulahumul haqq ala lahul hukmu wa huwa asra'ul hasibin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم ردوا إلى الله موليهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين. Allah subhanahu wataala ya gaya mana yanda a yake mallakan komai da komai, ko ƙuduransa take juya komai da komai. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaykum hafaza hatta idza jaa ahadakumul maut tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritun. Wato shi yake da iko na juya komai da komai a cikin halitta. To sai yake gaya mana kuma a wannan aya, bayan nan, bayan tawaffatu rusuluna, to thumma ruddu ila Allahi maulahumul haq, sai a mayar da su zuwa wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake shine a abin bautansu, mamallakinsu, wanda yake shine cikakken haƙƙo. Ku saurara, ko lallai Allah subhanahu wa ta'ala shi yake da hukunci kuma shine mafi saurin masu hisabi. A wannan ayar, in muka lura da ita da ayar da ta gabace ta, ma'anansu yana cika juna ne, kuma yana cikin abubuwan da ya sa bayan Allah suke cewa bayan da za a yi a fahimci addini cikakken fahimta sai da haske na imani. Mun yi bayani a baya yaya alqada'u wal qadar ya wahalar da mabambantan mabiya mabambantan addinai. To abin da yasa yake wahalar da su, saboda suna ɗauka daga ƙwaƙwalwa kawai. To akwai karatun da yana wuce abin da za a ɗauka daga ƙwaƙwalwa kawai ko a ƙwaƙwalwa kawai, sai an yi aiki. Aiki ne yake gadar da shi, kyawawan ayyuka, kyautata imani, kyautata gaskata Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mutum ya kyautata aiki, sai Allah ya haskaka masa. A ko da yake bai inganta a matsayin hadisi na maganan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, amma ma'anan shi ya inganta. An ce ya inganta daga Annabi Isa alaihi salam, man amila bima alima warrathahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Duk mutumin da ya aiki da abin da ya sani, to Allah zai gadar masa ilimin abin da bai sani ba. To kuma ma dai ko da wannan bai inganta ba, ayoyin Alkur'ani da dama sun yi nuni zuwa ga wannan ka'idar. A walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wanda suka yi jihadi cikin Allah. Kuma ka san duk in kaga jahada fillahi, jahada fillahi, Malamai suka ce abin da ake nufi shine dagewa cikin tsarkake zuciya da ibadar neman kusanci da Allah. Suna da bambanci. Jahada fi sabilillahi, jihadi da takobi wajen ɗaukaka kalmar Allah. Jahada fillahi, yayi mujahadar ransa shi kanshi domin ya tsarkake ta, ya sami cikakken kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Shine wallazina jahadu fina, saboda suka ce ga yanan Allah ya ce wa jahidu fillahi haqqa jihadihi, jahidu fillahi haqqa jihadihi huwa ijtabakum wa ma ja'ala alaykum fid dini min harajin, sai ya ce millata abikum Ibrahim. To millata abikum Ibrahim shi kuma shine ja'a rabbahu bi qalbin salim. Domin kowa ya san abuna Ibrahim bai ɗauki takobi ya yi yaƙi da kowa ba, zuciyan shi dai ya yi aiki wajen tsarkake ta ta zama ta Allah subhanahu wataala. Idan bawa ya sami wannan tsarkake zuciya ɗin, ya sami aiki da abin da aka yi masa umarni, ya kyautata aiki, to sai ya kai a samun hasken da zai iya fahimtar waɗannan mu'adalat ɗin. Wato wa huwal qahiru fawqa ibadihi, wa huwal qahiru fawqa ibadi. Mun yi bayanin yaya qahariya take juya komai da komai da bawa yake yi. Sannan kuma huwa asra'ul hasibi, shine kuma mafi saurin masu hisabi. Ga qahariya tana juyawa, ga hisabi kuma yana jira a lahira. Ina fatan mun fahimta. Ga qahariya, da qahariyar nan ake juya komai da komai da bawa yake yi, sannan kuma a can kuma ga hisabi yana jiran bawa. To wannan duka abu ne da bawa ba zai iya riskan shi ba sai Allah subhanahu wataala ya azurta shi da hasken imani, zai iya rarrabe waɗannan abubuwa. Thumma ruddu ila Allah maulahumul haq, dama dai wa huwal qahiru fawqa ibadihi, sannan kuma sai a mayar da su zuwa ga Allah. Na faɗi a baya cewa aka ce alhaqqu, abin da yake nufi shine abin da bawa ba zai iya kore shi ba, ko waye mutum, ko kafiri ne, in ya ga wannan abin ba zai iya karyatawa ba. Duk wani abu wanda zai zo maka gaskiyan shi ya wuce, ba ka da yanda za ka yi kai inkarin shi, to shi ake cewa haqqu. Ko sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqqu, annahu al-haqqu. Kaga sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq. Anan babu halin dafa, al-haqqu min rabbika, al-haqqu min rabbika, fala takun ko fala takunanna minal mumtarin. Haka dai wato shi al-haqqu shine duk abin da a bawa ba zai iya kore shi ba, kawai zai ji abin dole haka yake. Shi kuma wannan yana sauka ne a cikin zuciya, yana sauka ne a cikin zuciyan bawa, sai Allah subhanahu wataala ya haska wa bawa ya sami riskan wannan a dalilin yawan aiki da abin da shine illa fahman ya qadhifuhu Allah fi qalbi abdihi almu'min ɗin nan da Sayyidina Ali ya faɗa lokacin da aka tambaye shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya keɓance ku da wani ilimi ne na daban ban da sauran mutane? Ya ce a'a wallahi ba wani ilimi da ya keɓance mu da shi, abin da ya ba kowa da kowa shi ya bamu, sai dai fahimta da Allah kan cusa a cikin zuciyan zababbu daga cikin bayansa. Baka ga alamoma yanzu da ake dawowa cikin hayyaci abubuwan da ake ganewa ba? Ƙasashe da yawa na musulmai ga su suna bin mazhaban sunna ne, amma sun fi jin natsuwan su zauna da Yahudawan Isra'ila a ma'ida ɗaya akan su zauna da musulman Iran a ma'ida ɗaya. An ƙarfafa gaba da ƙiyayya tsakanin al'ummar musulmi domin an san duk yadda suka kusanci juna suka yi abuci juna, duk yadda suka sami ƙarfi. To kuma wannan adawar ita yanzu Rabitatul Alamin Islami ta karya, ta gayyaci malaman Shi'a da malaman suna. Don haka idan aka gan mu mun gayyato taro aka ga 'yan Shi'a, in an fasa ce mana 'yan Shi'a an raina Allah. Za mu gayyato 'yan Shi'a, mu ma mun kwaikwayi yadda su Al'isa ɗin shugaban Rabita su